Sabil Clinic and Maternity Nigeria Limited.
Sabil Clinic and Maternity Limited.
Sabil Clinic and Maternity Limited.
Sabil Clinic and Maternity.
Sabil Clinic and Maternity
Nigeria Limited.
Assalamu alaikum al'ummar arewacin Najeriya baki ɗaya, musamman jihar Jigawa, garin Ringim Local Government.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar ƙaramar hukumar Ringim.
Muna mai gabatar muku da wannan mashhurin asibiti mai suna and Maternity Limited.
Sabil Clinic
Sabil Clinic
and Maternity
and Maternity
Nigeria Limited, wanda ke unguwar Shagari Kwatas kan titin Sankara Road. Wannan asibiti mai albarka muna gabatar muku da shi domin mu sanar da ku akan tsare-tsare ko kuma wasu aikace-aikace da yake gabatarwa kamar haka. Muna abin da ya danganci mace mai juna, tun daga kan abin da ya ɗauki ɗaukar ciki har kawo lokacin da Allah zai raba ta da abin da ta haifa, mace ce ko namiji ne. So daga wannan lokacin kuma, tun daga ɗawainiyan cikin, awu, har zuwa haihuwarta. In ta haihu a nan muna karɓan haihuwa. Bayan an karɓi haihuwa, abin da Allah ya sa aka samu, mace ce ko namiji, sannan muna yin routine immunization, abin da tun daga farkon watannin da ake yin waɗannan allurai na rigakafi har zuwa ƙarshen a kammala, a nan duka muna gudanar da su. Abin da ya shafi ɓangare na gwaji na jini, muna gwaji na malaria, akwai gwaji typhoid da ake yi, akwai gwajin hanta, wato hepatitis B, C da sauransu da makamantansu. Sannan akwai gwaji da muke yi na ma'aurata wanda ake ba su certificate domin nunawa wajen da ake bayarwa a lokacin ɗaurin aure. Muna gudanar da gwaji na siga, muna gudanar da gwaji na HIV, duk wani gwaje-gwaje dai abin da ya shafi gwaji na jini duka muna gudanarwa a wannan asibiti mai albarka. Sannan kuma akwai gwaje-gwaje da muke yi waɗanda suna da yawa, wanda za a iya cewa na uric acid, na calcium, wanda idan kaman hannunka yana nannaɗewa ko kuma kana wanda dai akwai abubuwan dai da dama waɗanda muke gudanarwa a ɓangaren wannan shi gwaje-gwaje. Sannan abin da ya shafi ɓangaren surgery, shi ma duka muna gudanarwa, me ko tsakuwa ce ko ƙaba ce ko kuma duk wani abu da ya danganci cewa aka yi maka hoto aka tabbatar da cewa ko ta larura take a tattare da kai. So muna yin aiki domin mu ga cewa mun samar da lafiya ga mara lafiyan da yake fama da wannan cuta, insha Allah. Sannan abin da ya shafi ɓangare na haƙori, muna wankin haƙori, muna cike haƙori, muna cire haƙori, sannan kuma muna saka haƙori na roba, wato artificial dentures kenan. Sannan abin da ya shafi ɓangaren ido, in kana da matsala ta ido ko abin da ya shafi yana ko abin da ya shafi gira ko duk dai wani ta matsala ta ido da kake fama da ita, maza ka garzayo zuwa wannan asibiti mai albarka. A shirye muke domin baka kulawa abin da ya shafi ɓangaren ganinka. Sannan kuma muna gudanar da wannan aiki tun daga ƙarfe 6 na safe har zuwa wata 6 ta safiya, wato awa 24 kenan, to 24 hour services kenan. Duk lokacin da aka zo za a samu ma'aikata ƙwararru nagartattu waɗanda za su karɓe ku da tarba da mutunci yadda ya kamata, kuma ba tare da kyara ko wani abubuwa da suka kamata ba. Muna muku fatan alkhairi kuma muna muku lale marhaban da zuwa asibitinmu mai albarka.
Sabil Clinic and Maternity Limited. Sunana Abdurrahman Baffa Sa'ad Taura, Bardan Taura. Ni ne darakta na wannan asibiti mai suna Sabil Clinic and Maternity Limited, wanda yake babban masarautar garin Ringim, cikin garin Ringim, hanyar Sankara. Wannan asibiti mun yi shi don taimaka al'umma da suke gaba ɗaya Najeriya, wanda Allah ya sa ya samu dama zuwa wannan asibiti. Ga masu neman ƙarin bayani, akwai lambobin wayar mu kamar haka: akwai 070 30 35 31 90, akwai 070 33 87 05 11. Wannan insha Allah a koda yaushe ake da buƙatar ƙarin bayani ko ake neman mu, insha Allah za a same mu a wayannan layukan lambobin namu, insha Allah.
Sabil Clinic and Maternity Limited.
Sabil Clinic and Maternity Limited.
Sabil Clinic and Maternity.
Sabil Clinic and Maternity
Nigeria Limited. Sabil Clinic and Maternity, muna maraba da ku.